To fa, ana wata ga wata, ECOWAS ba su riga sun gama kashe wutan da ke Niger ba, sai ga shi yau a safiyan Laraba kawai an tashi da labarin cewa ƙasar Gabon ma an yi mata juyin mulki. Sojoji sun fito a TV station ɗinsu na Gabon cewa suka yi cewa su sun ƙwace mulki daga hannun wanda ya ci. Kada ku manta, an yi zaɓe a Gabon ranar Asabar kenan, inda yake ainihi tsakanin Ali Bongo, wato shugaban ƙasan Gabon, da kuma Osa wanda mutane suka fi so, inda aka ce ma sauran party in sun haɗa kansu saboda su fito da ƙarfi. Kada kuma ku manta cewa an ce familin Ali Bongo sun yi shekara 56 suna mulkin ƙasan Gabon. Abin ya zama kamar sarauta, saboda baban shi ya rasu a shekara 2009, inda shi kuma tun daga lokacin ne Ali Bongo ya ɗau mulki. Aka yi zaɓe, aka zaɓe shi kusan sau biyu. To na ukun kenan shine mutane suka ce sun gaji, saboda ya daɗe yana mulkan ƙasan, kuma tattalin arziki da kuma matsalan tsaro gaba ɗaya ƙara taɓarɓarewa yake, so sun gaji. So ana kan wannan ne kawai sai aka ga bayan an yi wannan zaɓen a ranar Asabar, sai aka fito aka yi magana cewa wai shine ya ci wannan zaɓen a karo na uku. Abin da kuma ya sa mutane suka ga cewa ba su yarda da zaɓen ma ba shine saboda cewa babu mutanen media, babu video, duk mutanen da za su zo daga wajen Gabon da za su nuna, kun ga kamar irin manyan tashoshi kamar su Al Jazeera ko wani abu, babu su a ciki inda za su gani su kuma monitoring, wato su lura da abin da zai nuna cewa eh, lalle wannan abin an yi shi cikin gaskiya. Kawai yau da safe sai aka ga sojojin Gabon sun fito sun yi magana, inda suke cewa ba su yarda da zaɓe ba, saboda haka su sun ƙwace mulki, sun yi juyin mulki kenan. Kuma har yanzu ba a ga shugaban ƙasan Gabon ba, wato Ali Bongo, saboda aka ce last time inda aka gan shi shine ranar Asabar da ya je ya yi zaɓe da kanshi. Tun lokacin ba a sake sanin ma inda yake ba a yanzu haka. Har yanzu an ce ana jin harbe-harbe, wato karan bindigogi da harsashe ko ta ina a capital ɗinsu, wato Libreville kenan. Sojoji sun ce sun kulla boda, yanzu nan babu shiga babu fita. Kada ku manta, Gabon ma ƙasar Faransa ce ta yaye su. Yanzu haka ministan na wato ƙasar France ta fito ta yi magana, Elizabeth kenan Borne, ta ce wai har yanzu suna ƙoƙarin su kamo bakin zaren saboda su san me ke faruwa a ƙasar Nijar, saboda ba a ma san inda shi shugaban ƙasan yake ba, wato Ali Bongo. Wannan juyin mulkin da babu tabbas a yanzu haka, saboda idan har yanzu ya tabbata cewa an yi juyin mulki, to kusan juyin mulki kenan na takwas da aka yi a wato West Africa da kuma Central Africa. Kada ku manta akwai su Mali, Burkina Faso, akwai Guinea Bissau, akwai Chad, ga Niger, yanzu nan kuma ana jin labarin kuma Gabon. Abin kawai sai a hankali. Sojojin sun ce sun soke yanzu duka abubuwan gwamnati, wato ko su majalisu da su wasu abubuwa duk sun soke su, babu. ECOWAS da kuma AU, wato African Union, wanda har yanzu suke ƙoƙarin fada, suke yakan a sojojin Niger cewa ba su yarda da wannan juyin mulkin da suke a Niger ba. To yanzu dai har yanzu ba su riga su yi magana akan abin da ke faruwa a Gabon ba. Saboda haka duk abin da ya zo ya faru nan gaba zan kawo muku. Amma yanzu nan menene ra'ayinku game da wannan wutar annoban da take cin Afirka, inda gaba ɗaya kuma sojoji kawai juyin mulki suke yi a Afirka? Shin laifin mutane masu farin hulan ne, 'yan demokradiyya, koko a'a laifin sojojin kenan? Zan so in ji ra'ayoyinku. Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya kare mu. Mu dai tsoron mu kawai shine duk wani abubuwan kai ya zo ya zamana ya kawo yaƙi a ƙasashe, saboda in har akwai yaƙi to kuma kusa wanda suka fi jin jiki wato talaka ne wanda bai da ma kayan yaƙin a hannunsa. Allah ya kyauta.